عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
والخاتم لما سبق المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. الفاتح والخاتم لما المستقيم وعلى آله حق قدره. Fatiha gaba ɗaya. Alhamdulillah. سلام على المرسلين، الحمد لله. الفاتحة.
A kamun mu ce komai, an kawo cigiyar wani mukulli wanda aka tsinta a nan na babur, gashi a nan, domin dama watan maulidi. Saboda haka a masallacin Maulana Shehu Ibrahim. Amma a halin yanzu, insha Allah, wani tafiya ta yi kyau, ina sa ran suna Kaduna, domin akwai wani zama makamancin wannan da za a yi shi ma na maulidi Shehu. Saboda haka wanda zai wakilce shi ya shayar da mu wannan maulidi shine ɗaya daga cikin matasa kuma zaratan malamanmu a wannan majalisi, ba bako ba ne, domin ya zo ya yi mana fiɗa akan wani maudu'i da ya gabata kamar watanni 4 da suka gabata. Saboda haka insha Allah a yau malaminmu a Sheikh Shehi Mustapha Mai Jama'a shine zai shayar da mu maulidin Maulanmu Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Wanda aka shirya zai yi ta'aliki shine babban malaminmu Malam Ibrahim Inyas Abubakar, wanda shi ma wani uzuri yasa bai samu damar zuwa ba, amma ya wakilto mana shi ma wani matashin malami, Malam Abdullahi Abubakar. Yan ba kamar yadda muka sani ko kuma yake kan jadawalin tsare-tsaren wannan majalisi na shekara, wannan zama muna yin sani a ƙarƙashin jagorancin ɗaya daga cikin fitattun malamanmu, Sheikh Sunusi Manzo Arzai, wanda muna tare da shi a wannan majalisi mai albarka. Akramakumullah, da izinin ku zan gayyaci malami mai gabatarwa a Sheikh Shehi Mustapha Mai Jama'a domin ya sufani da mu a cikin wannan maudu'i. Akramakumullah, lokutan namu sai dai a haƙuri da mu, bari mu faɗa tun da wuri.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Shugaba na wannan zama, a Sheikh Muhammadu Sanusi Manzo Arzai, babban liman na wannan masallaci, shugaba na wannan gidauniya da jagorori na wannan zama, da dukkanin ɗan uwana ɗalibai masoya Maulana Abul Abbas Sheikh Ahmad bin Muhammad Attijani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, a asalin mai wannan maudu'in Imam Dr. Hafiz Sani, limamin masallacin Maulana Shehu Ibrahim, wani uzuri babba wanda shi ma makamancin wannan ne ya taso masa, ya yi mun waya ce mun ga abin da ake ciki, amma ya wakilta ni na zo a madadinsa da zauna tare da yan uwa a wannan maudu'i. Yanzu kuma bayan da na zo, mai gabatarwa sai na je yana faɗa cewa lokacin namu baki ɗaya bai wuce minti 30. To, na rasa ta inda zan ce zan takaita ko zan kalli wannan maudu'i a minti 30. Tun kafin da fara ina neman afuwar a yi mun ƙarin ko da minti 5 ne, saboda gaskiya minti 30 to ba zai isu a bawa maudu'in alal aƙallu ko da rabin rabin hakinsa ba. Maulana Shehu Ahmad Tijjani, Allah ya ƙara mana, ya ƙara masa yadda. Abin da zan fara faɗa a kansa shine abin da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya faɗa cewa Allah subhanahu wata'ala yana cewa fa in lam yusibha wabilun faqad Allah yana ba mu bayani akan yadda Allah yake raya ƙasa da ruwa. Ruwan nan kala-kala ne. Akwai ruwa mai yawan gaske wanda ake ce masa mamako, shine alwabi. Akwai ruwa wanda yake bai kai mamako ba, mataki-mataki, amma na ƙarshe-ƙarshe shine abbau, wanda kawai ɗan yayyafi ne na ruwa zai ɗan diddiga, zai ɗan sauka, amma ba ruwa ne mai yawa. To Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana idan zai raya ƙasa yana aiko da ruwan sama ne mai yawa mamako, ya jika ƙasa sai ga tara ruwa. Shai Ibrahim ya Allah ƙara masa yadda ya ce manzan Allah ke sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine mamako, shine raya zuciya da imani. To bayan manzan Allah ya tafi, zamanin nuka sun shuɗe, an zo al'asar al'akhir, ƙarshen duniya. Wane ne zai ci gaba da wannan aiki wanda Allah subhanahu ta'ala ya ba wa ragabar shiryar da bayi da shayar da su shirya ta Ubangiji? To faɗallo idan ba samu mamakon ruwan sama ba, ko da ɗan yayyafi ne sai ya sauka sai ya raya ƙasa. To Maulana Shehu Tijjani kenan, Allah ya ƙara masa yadda. Tunda ba mu zamani da ma'aiki ba, ba mu zamani da na kusa na kusa na kusa da ma'aiki ba wajen ƙarni 10. To sai Allah ya aiko da yayyafi, shine jikan manzon Allah, jikansa na nasaba, nasaba shi tana kaiwa har ga Ummul mu'a Sayyida Fatima alaiha salam da Sayyidina Ali bin Abi Talib, shehin mu Abul Abbas Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu. An haifi Shehu Ahmad Tijani a wani gari mai suna Aina Madi. Aina Madi gari ne, ƙaramin gari a cikin Algeria ta yanzu. Amma Allah ya sa ba a nan Shehu Tijani ya yi mafi yawan rayuwarsa ba, ya ƙare rayuwarsa ne a yawo na neman ilimi da neman haɗuwa da bayan Allah, inda kuma daga ƙarshe ya zauna zama na dindindin ne a cikin Maghrib, a garin da ake masa Fas a Morocco ta yanzu. Shehu Ahmad Tijjani, mafi aksari akwai abin da su tari nake faɗa, mu mabiya ɗariƙar Tijjaniya muna ƙwarar tarihin Shehu Tijjani. Su tari da an ce Shehu Tijjani, iya abin da ke zuwa kanmu shehin ɗariƙar Tijjaniya, saboda haka Shehu zawiya. Wannan yasa ba musamman ba Shehu Tijjani wani gagarumin malami ne wanda a zamaninsa sai da ya ƙure ilimi, saboda shekararsa 16 a zamaninsa a duk faɗin duniyar ilimi ta lokacin aka rasa wanda zai bashi ilimi, shekara 16. Shi yasa Shehu Tijjani ya yi ta yawo a duniya neman malamai, wanda waɗansu daga masu mustashrikai, daga masu ƙoƙarin kashe wutar a hasken Allah suke cewa Shehu Tijjani ya yi laifuka ne ya rasa gun zama, ya faɗa can ya faɗa can. Shi yasa ce maudu'in yana da yawa, amma da a taƙaice zan faɗi komai iya abin da ya danganci waɗannan. To Shehu Tijjani rayuwa ce mai cike da ilimi, mai cike da shiryarwa zuwa ga Allah, wanda ɓangare ɗaya daga ɓangaren rayuwa shine ɓangaren assasa ɗariƙar Tijjaniya da yau muke dangantuwa da ita. Amma shakhsiyan ta haka ba iya shehin ɗariƙa ba. In kana son ka ga tarihi sama cikakke, ka duba rubuce-rubuce na malamai waɗanda ba su da alaƙa da ɗariƙar Tijjaniya, ba 'yan Tijjaniya ba ne, malaman tarihi ne ko malamai ne na ilimi. An za ka gani misali, mu duba irin su a littattafan tarihi, mu duba irin su Shajaratun Nur Zakiya. Shajaratun Nur Zakiya littafi ne na fi a ayanil Malikiya, su waye jigajigan malaman mazhaban Malikiya, akwai Shehu Tijjani dan an kawo shi a littafin. Mu duba su Al-Yawaqit Thamina fi a'yani mazhab alim al-Madina, Muhammad bin Zabir al-Madani, shi ma yayi littafin ne akan su waye manyan jigajigan malaman Malikiya na zamanin na lokacin, ya kawo Shehu Tijjani. Mu duba su irin su Salwatul Anfas, Muhammad bin Jafar Kattani kenan, fi a'yani Fas, su waye malaman da a Fas da Maghrib babu irin su, ya kawo Shehu Tijjani. Kai, mu duba ma littattafan da ba ma na tarihin ilimi ba ne kawai, littattafa ne da suke duba tarihin manya-manyan malamai, manya-manyan mutane da suka ba da gudunmawa a duniya baki ɗaya. Mu duba irin su Al'alam, kana da su Al'alam, su waye masu duniya, kana faɗan su duniya ta san su, na Khairuddin Zirikli, za ka Shehu Tijjani. Hatta da irin su wancan masir bai na sabon can da ya yi littafin nan na luga Munjid, Ya masa wani ilhaki na al'alam, su waye manyan malamai, manyan mutane na duniya. Littafin duka ne kai mutumin Kirista ne, amma shi ma a ciki ya gano Shehu Tijjani a cikin manyan malamai, manyan mutanen da duniya bata manta su. Haka ya ce Shehu Ahmad Tijjani, ya ce faqihun maliki. Saka duk duniyar ilimi ta san Shehu Tijjani a matsayin wani gagarumin malami mai ban mamaki, kuma duk inda ka mutane abin za ka kalla kenan. Daga cikin kashe-kashen tarihinsa ne za ka gan shi a matsayin shehin ɗariƙar Tijjaniya. Wannan maudu'in, alhamdulillah, ni a ƙashin kaina, walillahi alhamd, na yi rubutu a kai, wanda kuma har yanzu ban ma gama yin sa ba. Sunan rubutun da nake akan Shehu Tijjani kawai, wato min manzurin ausa, ba iya shehin ɗariƙa ba, a kalle shi duka. Hazihi ɗariƙatuna, na kawo Shehu Tijjani da dukkan wannan abubuwan da malaman tarihi suka faɗa a kan shi. To zan duba ta yadda suka faɗa ɗin, ba iyakar yadda ke a cikin littafin ɗariƙa ba. An haifi Shehu Ahmadu Tijjani a garin Ain Madi da na faɗa, hijira tana shekara 1150. Shehu Tijjani ya yi karatu a wannan gari nasu na Ain Madi, kamar yadda al'ada take a Maghrib da dukkanin Afirka, ana fara ɗaukar karatuka na zaure na allo haka da karatukan zaure gun malamai. Shehu Tijjani ya yi karatun allo, ya yi karatu na Qur'ani, ya haddace Qur'ani. A tarihi zaka san an ce wala huduna sab'in, ba kamar yadda ita shekararsa 7 ba, a'a, bai cika sa shekara 7 ba ya haddace Qur'ani. Da bambanci da a ce yana da shekara 7 da kuma yadda tarihin yake cewa wala huduna sab'in, bai cika sa shekara 7 ba ya haddace Qur'ani. Ya yi karatuka na ilimi. Masu tarihi zaka sun ce ya karanta a muktasara na littafin fikihu, irin su Akhdari, irin su Risala, irin su Ibn Rushd, duk ya karanta su a gurin Muhammad Mabruk Abiya a garin su. Zaka ji suna faɗin yawan littafan tun a farkon neman sa da ilimi, lokacin yana shekara 10 ne. Wannan malamin nasu da yake karatu a gurinsu ya rasu. Sanda ya rasu a wata shekara da aka yi wani fari, aka yi wani ba fari ba, aka yi wata annoba, malamin nasa ya rasu. Wanda kuma a wannan shekarar ne bayan rasu malamin, mahaifin Shehu da mahaifiyarsa shi ma a shekarar suka rasu a rana ɗaya da wannan annoba ta faru a lokacin. Sai Shehu a shekara ɗaya yarsa malaminsa na karatu, yarsa mahaifi da mahaifiya. A sanda aka yi haka, Shehu Tijjani bai wuci shekara 14 ko 15 ba, 16. To shekaran da Shehu Tijjani mahaifinsa ya rasu, sai ya bazama neman ilimi, saboda ilimi bai ishe shi. Ilimi ne burinsa, ilimi ne abin da yake nema. Shehu Tijjani sai ya tashi da Fas. Fas tana a ƙasar Morocco bai da na faɗa. A lokacin akwai Jami'ul Qarawiyyin, babban santa ce ta ilimi, kamar Al-Azhar a Masar, kamar Zaituna a Tunis. To duk malamin da ya cika ya tumbaza a Qarawiyyin ne. Shehu Tijjani tafi Qarawiyyin neman ilimi yana da shekara 16. To Shehu Tijjani a Qarawiyyin ɗin nan, duk inda ya san da wani malami, Shehu Tijjani ilimi yake yi da kowane irin fanni. Ya ninkaya ne a cikin abubuwa da ilimi iri iri. Ya daɗe a Fas, wanda kuma a nan duk inda ya wani bawan Allah na gari, Shehu Tijjani sai ya je gun shi saboda ya fa'idantu, ya nemo ilimi. A nan ne, a wannan zaman ne ya haɗu da manya-manyan malaman da tarihi aka an fara faɗansu. Ana cewa ya haɗu da Maulaya Tayyib, ya haɗu da Asayid Ahmadu Sani. Shehu Tijjani ya haɗu da su, kuma ya nemi albarka, ya nemi ilimi a gurin Maulaya Tayyib da Asayid Ahmadu Sakali. Ya nemi ilimi sosai a gurinsu, ya ɗauki lokaci mai tsawo a nan yana yin karatu. Bayan zamansa da ya yi a wannan ainihin Fas na lokaci yana ɗaukar karatu, Shehu Tijjani himmar ilimi ce da muwarsa. Sai Shehu Tijjani ya ga ana ta ba da labarin yadda ake fita duniya neman ilimi, a tafi su Masar, akwai wani babban malami. To Shehu Tijjani sai a ransa ya kudura aniya sai ya fita duniya ya yi wannan neman ilimi. To bayan ya zauna a wannan Fas ya yi karatu, bayan karatun da ya ɗauka akwai wasu manyan littattafai da a tarihin ya nuna Shehu Tijjani ya kai matuƙa wajen nazartar su a wannan shekarun, kamar irin su Al-Futuhatul Makkiyya, kamar su irin su Fususul Hikam, wannan guda biyu na Ibnu Arabi, kamar irin su Khatimul Awliya. Shehu Tijjani ya karanta a wannan tsakankanin zaman nasa.
Sannan irin littattafa na sufaye kamar su Awarifin Ma'arif, duk a ɗan wannan tsakanin Shehu Tijjani ya nazarci wannan littattafan kuma ya fahimci su, ya haddace su. To Shehu Tijjani daga nan ya tashi ya ƙara gaba ya nufi Tilmisa. To da ya Tilmisa, a nan Shehu Tijjani ya fi daɗewa, dan Shehu Tijjani ya yi shekaru wurin shekara 5 a wannan gari na Tilmisana yana yin karatu. Amma iya zamansa na Tilmisa akwai abin duba sosai muhimmi a nan, saboda Shehu Tijjani da a tare da aka a wannan Tilmisan abin da yake ba wa muhimmanci shine ba da karatu, ɗaukan karatu da ba da karatu. Sannan ilimin da ba wa muhimmanci ilimai ne guda biyu, ilimin hadisi da ilimin tafsiri. Duk sauran ilimai yana yin su, amma ya fi ba da muhimmanci da ilimin hadisi da ilimin tafsiri. Shehu Tijjani ya kai matuƙa wajen nakaltar wannan ilimai, mustafidan wa mufidan, yana koya yana koyarwa, wanda haka ne ya sa mutanen gari, mutane suka cewa lalle wannan bawan Allah ne. Duk aka yi ta nufo shi, kowa neman albarka, neman ilimi, Shehu Tijjani ake nema. Sannan daɗin daɗawa, garinsa da ya baro, wannan nukuda tana da muhimmanci in ka bi tarihi kamar yadda nake faɗa na wajen abin da almajiran Shehu Tijjani suka rubuta, za ka ji garin shi da ya biyo na farko Aina Madi yana a ƙarƙashin mulkin mallaka ne na Turawa, mutanen Turkiya, al'atrak. Saboda haka an saba ana ta buga, mutanen garin suna son kuɓuta daga wannan mulkin mallaka na Atrak, su kuma Turkawa ba suna ci gaba da danne su, da danne musu haƙoƙi. To mutanen nan ba su kai ga samun yanci ba. To Shehu Tijjani da ya daɗe a Tilmisan yana karatu, sai ya zamana mutanen garinsu suna ta kwararowa, ana ta zuwa gunshi. Su kuma wannan Turkawa sai suka cewa lallai zaman Shehu Tijjani a Tilmisan ɗin kamar akwai wata barazana, kamar yana haɗa mutane ne ne yasa a yi musu tawaye. Amma Shehu Tijjani kullum abin da ke gaya mutane, kada su yi fito na fito, kada su ɗauki makami su ce za su yaƙi wannan mamallaka na Turkawa da suke mulkar garinsu. To wannan abin zai hana Shehu Tijjani cimma abin da ya saka ba. Shi abin da yake hari, lallai sai ya kai mataki kaza a ilimi, sai ya kai mataki kaza a wilaya. Saboda haka tunda a Tilmisana an gane shi, mutane zuwa ake neman ilimi, zuwa ake neman albarka, sai ce to gaba zai yi, zai bar Tilmisa. Daga nan sai ya tashi ya tafi Tunus. Ya koma Tunus, ya fara sauka a wani gari Susa. Daga nan a Susa ɗin nan ya ƙara gaba a cikin dai ƙasar Tunus ɗin ne. Daga nan Shehu ya zauna bai fi shekara 1 ba a wannan Tunusa da Susa. Shehu Tijjani ya zauna a nan. To labari yana ta zuwan masa, kamar yadda na faɗa, yana karatu kuma yana fa'idantarwa, sannan yana neman inda zai fa'idantu. To ana ta bashi labari akwai wani babban bawan Allah waliyi a Masar. Shehu Tijjani ya haɗa bayan Allah da yawa kamar wanda na faɗa a farkon. Sanda ya zo Tunis ɗin ma a shekara ɗayan nan, akwai wani babban waliyi a garin. Shi wannan babban waliyi mugashafi ne, ba ma a gane shi. To akwai wani almajirin shi, Abdulsamad Arrahami. Shi abin da Allah ƙara masa yadda, ya zo ganin wannan babban waliyi, amma bai gan shi ba, sai dai shi wannan almajirinsa Abdulsamad Arrahami. Shehu Tijjani ya nemi ya gan shi, bai samu dama ba, sai shi to ai bara da yi hidima, sai ya gangami ɗin kulli na zinari, kulle shi a bayar shiga hadiya, ya ba wa wannan shehi. Shehin ya ji daɗi, bai faga Shehu Tijjani ba, amma da ya ga wannan hadiya sai ce arsalal muhib bil mahbub, masoyin ya aiko da abinsu. Ba gan shi ba, amma ya san wannan masoyinsu ne a halara, ya san wane ne shi. Shehu Tijjani bai zauna bayan shekara ɗayan nan, himmarsa ta nufi shi ne ya tafi masa, saboda wannan wali da ke ta jin labarinsa a Shek Mahmudul Kurdi. Shehu Tijjani bayan ya bar Tunis ya tafi Masar, wanda a Masar ɗin nan lallai ya haɗu da Shek Mahmudul Kurdi, wanda Shek Mahmudul Kurdi asalinsa ɗan Iraki ne, amma a Masar da yake zaune. Kuma tarihi ya nuna shi ne a farko, shi ne shehi na farko na tarbiyya ga Shehu Tijjani, amma ba a hannun Shehu Tijjani samu fatahi. Yana da ainihin abubuwa da ban mamakai, yana da kuma ijazozi da dama, kuma duk yayi wa Shehu Tijjani, kuma ya ga lallai Shehu Tijjani lallai irin wanda abokin tafiya ne, irin wanda ake so. To Shehu Tijjani ya zauna a gun shi, ya amfana sosai a gun shi, amma dai kamar ba a hannun shi ya samu. Bayan zaman Shehu Tijjani abun ainihin Sheikh Mahmudul Kurdi, to daga nan kuma Shehu Tijjani ya himmatu zai tafi aikin hajji.
Ya ban kwana da shehinsa Sheikh Mahmud al-Kurdi, ya nufi aikin hajji, ya tafi Maka. Shehu Tijjani ya je Maka a aikin hajjinsa. Da ya je Maka, duk inda ya je, Shehu Tijjani yana zuwa yana fara neman ina malamai, ina masu ilimi, ina salihai, waliyan bayan Allah. Yana zuwa Maka, akwai mutum muhimman mutane guda biyu da su masu tasiri sosai a tarihin Shehu Tijjani, wanda ya haɗa su a Saudi Arabia. A Maka ya haɗu da Ashek Abdullahi Alhindi. Wannan Ashek Muhammad bin Abdullahi Alhindi yana da tasiri sosai a tarihin Shehu Tijjani, wai kana tarihi ba dawwala, amma abin sai yake tasiri saboda babban waliyi ne, mukashifi sosai. Akwai wani littafin sa Al-Jawahir al-Khams, littafin da su baye sun san shi. Akwai Ahzab, akwai zikirai da dama da kaifiyoyi amfani da sunayen sa Asma'ul Idrisiya ɗin nan yana ciki. Kuma duk wanda ya karanta Jawahirul Ma'ani zai ga lalle akwai tasirantuwa sosai da abin da ke cikin shi wannan littafin Jawahirul Khams. To Shehu Tijjani ya gamu da mai littafin, kuma wanda ya yi wa Shehu Tijjani bisharori da dama, ya yi masa bishara iri-iri da ya ga alamomi na cewa wannan ba wannan zai zama wani wani ne, shi ba mutum ne irin sauran mutane ba. To daga nan sai wa Shehu Tijjani wasiya, ya ce to idan ya je Madina, nan ma akwai wani babban waliyi, wani babban waliyi bawan Allah, sunansa Muhammad bin Abdul Karim Samman, ya je gunsa, shi ma zai fa'idantu. Shehu Tijjani ya je Madina, ya ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je ya nemi Sheikh Muhammad bin Abdul Karim Sammani. Wanda shi Muhammad bin Abdul Karim Sammani shi ma yana riƙe da lazumin da Khalwatiyya ne, ba Kadiriya ba kamar yadda ake faɗa. Wasu suna cewa yana riƙe da Khalwatiyya a da Kadiriya, amma ba haka ba ne. Ɗariƙun sufaye kamar su Khalwatiyya, Kadiriya, ana iya haɗa wata da wata. Ɗariƙar Tijjaniya ne a sharaɗinta ba a haɗa ta da wata. To shi Khalwatiya yake, amma kuma yana yin wuridin Kadiriya, shi Muhammad bin Abdul Karim As-Sammani. Saboda haka yau Shehu Tijjani ijazozi, kuma da ya ga dai Shehu Tijjani shi ma ya fahimci abin da bai ce masa, to ka tsaya, akwai abubuwa muhimmai da zan faɗi, saboda lallai yana ganin yana da wani dauri da zai yaushe Shehu Tijjani ya zama ya samu kuɗi. Amma Shehu Tijjani bai zauna. Shine wanda wakala lishehi a ɗin tusbaga ɗin nan fa ata zara Shehu wa mala Musa. Shehu Tijjani bai zauna ba saboda baya sanya warware alkawarin da ya yi wa shehi sa Shehu Mahmud al-Kurdi. Saboda sai bai zauna ba, ya dai karɓa abin da ya karɓa na ijazozi da izinin da sa albarkarsa. Bayan ya gama aikin hajji, Shehu Tijjani ya dawo. Na ga tarihin da tsawo, kuma akwai ba tarihin da kisan da bayar ba, wasu nukudodi kisan kaɗai mu kalla saboda duka mun san tarihi. To bayan da ya dawo daga aikin hajji, ya ƙara biyo wata Masar, ya zo gurin Shehu Mahmud Kurdi. Da ya zo Shehu Mahmud Kurdi, zuwansa da ya a nan ba zuwa ya kaɗai na neman ilimi ba, ba na neman albarka, a'a, zuwa ya na su dinga yin mudarasa ilimi da Shehu Mahmud Kurdi. Saboda Shehu Mahmud Kurdi duk wani abu da ya zo ya iskali, Shehu zai jefa mai tambaya. Shi ma duk wani abu mushkili zai jefa Shehu tambaya. Aka mudarasa ilimi tare da Shehu asali almajirinsa ne a sayi. To a nan fadaloli da ilimin Shehu Tijjani ya bayyana, wanda a mutane da manya-manyan malamai na Masar suka ta zuwa wurin Shehu Tijjani neman ilimi da neman albarka, ana taimaka tambayoyi. Bayan nan Shehu daman dawowa zai yi. Daga nan Shehu, Allah ya kara masa yadda, sai ya kara nufo Tunus, zai dawo Tilmisan, zai dawo. To da ya kara nufo Tunus, ya zo Tunus din ya kara zama, amma bai daɗe ba. Ya zo Tilmisan ya zauna. To da ya zo Tilmisan, a da ya zo Tunus kafin ya Tilmisan, a wannan ɗan zaman da ya kafin ya koma Tilmisan, a dawowa daga aikin hajji, shi ma ya ɗan ba da dama ta karatu. Amma abin da ya fi ba da muhimmanci a kai, kamar yadda na faɗa tun a can, shine ilimin hadisi da ilimin tafsiri, wanda a nan shi shugaban garin, wali ko hakim, shugaban ƙasar na lokacin, ya ga bai kamata a bashi jani ba, bara mu ba da gida mu sa ya zauna a nan. Ya ba shi jani gida da komai, ya ba da ratibi, za a dinga ba da ɗan abun abinci, duk abin da ya kamata za a yi maka, amma ka zauna, alherin da kai wuce sannan. Amma shi jani bai zauna, bai karɓi wannan tayin ba, ya dai ɗan zauna, sannan ya gaba ya koma Tilmisan. To Tilmisan nan a nan ya ƙara zama ya daɗe. To da ya zo Tilmisan ya ƙara zama, daman a baya ya zauna, almajirai suka ta zuwa. To wannan shine kusan za a ce masa bidayatul fatih, shine farkon samun fatahi, al-fathul akbar, Shehu Tijjani. To wannan zama da ya a Tilmisan, abubuwa da ban mamakai na ilimi suka bayyana.
Shehu Tijjani ba da karatu kawai yake yi ba, abin da yake a wannan lokacin sai ba da karatu. Akwai matsaloli masu ƙarfi na hadisi da na tafsiri, wanda bisa da inda kan tarihi Shehu Tijjani zaka ga ana cewa wala hu ajwibatu fi funun min al-ilm abda fiha wa a'ada, ya ba da amsoshi ilmi da ban mamaki. Wa harrara al-ma'qula wal manqula fa aqada. Inda ka tarihi zaka ga wannan kalma, ilimin manquli da ma'quli, Shehu Tijjani fa duk ya iya shi, ya yi tahririn, ya ba da mamaki. To wannan zaman da ya yi a Tilmisa, a nan ya dinga baje ilimi. Sannan kuma a lokacin ya samo izinai daga bayan Allah manya, ga ilimi ga kuma wilaya. Saboda haka sai ya zamana duk wanda ma ya ga Shehu Tijjani yana fitunuwa saboda abin da yake gani na hasassakai da Ubangiji sanya tare da shi. To a daidai wannan lokacin, a daidai wannan zaman da ya na dawowa, to akwai wali na Turkawa, shine shugaban gari ko wanda yake riƙe da gwamnati ƙarƙashin mulkin daular Turkawa. Sai ya ga lallai barin Shehu Tijjani ya ci gaba da zama, mutane suna ta zuwa, kuma su ɗin nan ta'addanci suke yi, ba mulkin Allah sai ba mulkin karɓa karya ne. Sannan Shehu Tijjani da ya faɗa ake yi. Sannan Aina Madi tana da tarihi, duk sanda suka fito suka yi fito na fito sai sun yi nasara. Sannan ga mutanen Aina Madi nan sun Shehu Tijjani fa ya mai da Tilmisana gida, suna ta zuwa. To wannan zai iya sa a yi musu gobe. Sai ya tura wa gwamnati ta lokacin, ya tura cewa lallai a kori Shehu Tijjani, kar a bashi, a kore shi, in aka bashi zai sa a yi bore a ɓarar musu da gwamnati. Wanda shi ne shi ainihin Makhluf a Shajaratun Nur Zakiya, in mutum ya mutane za a ji ya ce Shehu Tijjani Allah ya kara masa yadda, sai ya rubuta wa ainihin Maulana Suleiman, shine shugaban sarki na Fas, wasiƙa cewa zan zo gunka hariban min zulmin atura, na gudo ne daga zalunci da matsin lamba na Turka. Shine dalilin sa sai ya bar wannan Tilmisana. Amma kafin ya koma Fas, Shehu Tijjani ya tsaya a Sahara, shine Aljazair. A ina ya tsaya? Ya tsaya a Shallala. Da ya tsaya a Shallala, a nan ne ya yi ayyuka na mujahada, a nan ne ya fara samun fatahi. Amma al-Fathul Akbar ya same shi ne a Abu Samghun. Duk gari ne babu nisa tsakanin Shallala da Abu Samghun. To Shehu Tijjani ya koma ya zauna a Abu Samghun, inda a nan ne Shehu Tijjani ya fara samun fatahi. Ya zauna a Abu Samghun, ya yi halwoyi, ya ci gaba da yin mujahada ila ne samu fatahi. A nan ne ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lakkana masa wannan lazimi, amma manzon Allah ya lakkana masa istighfari ne da salati, ya ce ya fara yi. Kuma manzon Allah ya ba shi damar ya ci gaba da lakkana wa mutane. A nan ne manzon Allah ya gaya masa cewa shi ɗansa ne, wannan nasaba duk da yake ji haka take. Wa qala anta warisi wa waladi haqqan bil manzon Allah shi kai ɗana ne. A ne ga manzon Allah a fili, ba wai an warki ba. Wannan gaba ce muhimmiya da ake ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kazata, gani na fili na kuru, ba gani na mafarki ba. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya lakkana masa wannan dariƙa, ya ce masa to ga wannan laziman ka dinga yi, ka ada duka wannan wurin shi. Yasa shi wanda nake cewa duk wannan shahanan ya amfanu, amma ba a kan su ya samu kuɗi ba. Shehinsa wanda ya samu kuɗi abin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan shekara ta 1100 da 1200 daidai a lara asal karnin, manzon Allah ya cika masa hailala, ya zama ana yin istighfari, salati da hailala ɗari ɗari a zikirin wannan dariƙa da kuma dai sharɗanta kamar yadda aka sani. To daga nan bayan ya samu wannan budin, wancan matsin lamba na bayi, shi bayi din ma da ai fara tura a koshe wanda ya mutu, to ɗansa ya gaje shi Usman bin Bai. Matsin lamba ya yawa, ya tura Abu Samghun shi lallai mutumin nan a kore shi, ba dan komai ba kuma saboda me? Shehu Tijjani baya gani ya shiru, duk inda ya gaba daidai sai ya magana. Ya ce lallai a kore Shehu Tijjani saboda kada mutane su tasirantu da abubuwan Shehu Tijjani ke yi su yi musu gobe. Wani Shehu Tijjani shi ne ya rubuta wannan wasiƙa, ya bar wannan ƙasa saboda zalunci na mulkin mallakar Turkawa. Ya tafi Fas, ya rubuta wasiƙa a sarkin Fas Maulana Suleiman. Maulana Suleiman ya karɓe shi, Shehu Tijjani ya je Fas. Bayan da ya je Fas, Maulana Suleiman bai saki jiki ba, ya karɓi Shehu Tijjani, amma dai bai gama sakin jiki ba, sai da aka yi ta yin gwaje-gwaje na ilimi, aka auna, aka yi ta ardun matsaloli. Duk matsalar da kawo Shehu Tijjani, to take zai ba da amsa da kama da waharar da ma'qula wal manqula, kamar littafi na gabansa zai ba da amsa da ba malamin da zai iya faɗa irin wannan amsa. To Shehu Tijjani ya zauna, Maulana Suleiman ya sa aka bashi gida, aka zaunar da shi a Fas, wanda shine zama na ƙarshe da yayi. Daga nan bai ƙara barin Fas ba har wafati. To a gurguje na yi tsallake tsallake saboda akwai abubuwan da kawai nake so mu kalla a tarihin ne, ba tarihin sardin shi. Mun ji wa Shehu Tijjani a gurguje a taƙaice inda an ci rabin awa, sannan kuma mun ji irin tafiye-tafiye da ya na neman ilimi. Abu uku muhimmai nake son lallai mu rattaba hankali akan wannan sirar Shehu Tijjani. Shehu Tijjani baki ɗaya rayuwar shi tana nuna muhimmanta ilimi. Ba haka kawai ya ta yawace yawace, lallai da neman waliyai yana daga cikin ahada, da neman ijazozi, da neman wa zai wasala shi da Allah, duk yana daga cikin ahada. Amma ya karrasa rayuwarsa a ilimi. Shekara 16 ba bai da malami, duk ine sai dai neman albarka. Duk garin da ya sauka gudarsa ilimi ake yi, a zo a ta ɗiban ilimi, kuma hususan wannan ilimin da su ne manyan usul, hadisi da tafsiri. Bayan dogon bincike an fahimci cewa ma fatawowin duk da suke cikin Jawahirul Ma'ani da wanda Shehu Tijjani ba bayar, wallahi ba a samu 1 bisa 10. Abubuwan da suke rubuce a fatawar Shehu Tijjani da tilmisan akan ilimin hadisi, baki ɗaya Turawan Faransa da sun kokkore saboda kan ma a samu wani abu na asali. Amma hadisi, Shehu Tijjani ya kai mutuƙar asali ilimin hadisi da kuma ba da fatawowi a kai. Haka nan ilimin tafsiri, kowane ilimi ma haka ne. Ta yaya kake son ka san in kana son ka gane waye Shehu Tijjani ilimin wani abubuwa? Abu na farko da na faɗa, duk wanda fa suka yi tarihin nan suka faɗa abubuwa, ba ma yan Tijjaniya ba ne, balle sai soyayya shi da suke yi. Abu na biyu da zan faɗa muhimmi, mu ga irin waɗannan abubuwa ya kamata bayan yanzu mu da muka karanta, to mu ji malaman lokacinsa, tunda sanda ya zo Fas ɗin nan cike take da malamai, malamai manya, wane da wane da wane. Shi yasa duk da tarihi bi a ayani ba sun za faɗi manyan malamai ne ga mutum, sai ka sai an faɗi shi mutum da to sun da shi da zo Fas nan manyan malamai ne, amma ya zauna. Wannan malamin mai suka gani har ya sha ya zama ya jagorance su, ya zama na shugaba, aka jarraba shi, aka ji ilimi ya zama. Ba za ka ji shaida kaɗan daga shaida daga malaman lokacin suke faɗa. Akwai Muhammad Manna'i a Tunis, ya ga Shehu Tijjani, ya ji abubuwa daga bakin Shehu Tijjani. Ga abin da yake faɗa shi a saboda malaman lokacinka su suka san ka ai. Kuma a lokacin malamai ba dan idan mutanen gari ba ta ai wani ai ba irin sa karatu, wannan ai ba san ma mai karatu ba, amma malamai da suka gintsi a ilimi su ce kai gaskiya wannan malami to shine shaida ta gaskiya. To malaman lokacin, kamar yanzu ina ba da misali da Muhammad bin Sulaiman al-Manani a Tunisi, da ya haɗa Shehu Tijjani, kuma yana da cikin wanda sun yi mudarasa da ilimi, ya yi wa Shehu Tijjani tambayoyi. Ga comment da yake akan Shehu Tijjani, yana cewa: "Baharun fi ulum shar'i la masila lahu fi ma ra'at aini." Ya ce wallahi tekun ilimi ne, ban taba ganin irin Shehu Tijjani ilimi. Ya ce ya hafazu min kutub al-fiqh Muktasar Ibn al-Hajib. Akwai Ibn al-Hajib wanda ya tarhisin mazhabar Shafi'awa, akwai muktasar ɗin shi kamar namu na Malikiya. To muktasar ne na mazhabar ne. Ya ce Shehu Tijjani ya haddace shi aka wa Muktasar Sheikh Khalil, muktasar namu na Sheikh Khalil na Abibul Maliki. Da an ce muktasar, ɗalibin ilimi ya san da yake nufi. To Shehu Tijjani ba ya iya ba, ya haddace a fiqhu kenan. Ya ce wata Hasibul Barazi, shi ma littafin fiqhu Shafi'a ya haddace shi. Kaga shi ba ma nake, amma bai kayyadu a ilmantuwa da malikanci ba kadai, dukkan mazhabobin nan hujjoji suna kan shi. Yace ya haddace sa ala zahari qalb, kamar yadda yake Fatiha haka ya haddace shi. Yace wa hakali shi Muhammad bin Sulaiman al-Manna'i, ya ce Shehu Tijjani ya taba gaya mu annahu yahfazu jami'a ma sami'ahu min sama'il walid. Duk abin da aka zauna da ilimi aka biya masa, in ya ji ya nutsu ya ji ya haddace shi. Yace wa amma kutubul hadis fa yahfaz sahih al-Bukhari wa sahih Muslim wal Muwatta ala zahar qalbi. Kaga yadda ake ta holo ko ake ta mana burga da Bukhari, tun tun Shehu Tijjani ya haddace shi, ya haddace Muslim, ya haddace Muwatta, duk ya haddace su aka ba wai ya nakalta ba, ya haddace. Yace wa amma kutubut tauhid, ɓangaren aqaid kenan, ilimin tauhidi, shi ya ce malami shi fa huwa nazirul Ghazali. Duk ɗalibin ilimi na gaskiya san waye Ghazali. To a ɓangaren ilimin tauhidi, idan Shehu Tijjani bai ɗara Gazali ba, Gazali bai ɗara shi. Fa huwa nazirul Ghazali.
Ga wata magana daga muftun Tunis a Sheikh Ibrahim Rabi, ko da shi ba ma sai na kawo ba, tunda daga baya ya tsanduma ya zama Batijjani, ya ga ɗariƙa Tijjani. To amma sunan littafin ko aka ya isa. Shehu Tijjani a zaman nan da ya na Tilmisa na farko, a irin tambayoyin da aka yi masa na amfani, an mai tambaya akan matsalar Qur'ani, shin zancen Qur'ani kalamun lahi ko ba kalamun lahi ba, lafazin Qur'ani wanda muke karantawa, mas'alatul lafz, wato dan aji menene amsar da zai bayar, saboda matsala ce wanda in mutum bai tamakkuni sai ya kasa ba da amsa. Lalle Qur'ani zancen Allah ne, amma in na Qur'ani Bismillahir rahmanir rahim alif lam mim, haka Allah ya faɗa, zancen Allah ne wannan. Na san Qur'ani zancen Allah ne, amma na tana ba da ta'abi. Shehu Tijjani ya ba da amsa ta ilimi cewa Qur'ani da muke karantawa madalulatul kalamil azali. Dan ina biya alif lam mim zalika kitab, ai ba da sai ji lafazin Ubangiji. Ubangiji zancen sa ba zance mai lafazin ba. To amma Ubangiji yana da zance wanda shine Alqur'ani, amma ba za mu iya ji. To amma wannan Qur'an da muke biyawa, da Allah ya so mu gane zancen sa da wannan magana, saboda wannan ya aiko, amma ba shine za mu ce lafazi ne wannan haka Allah ya magana. Saboda wannan madalulatul kalam azali, wannan magana ce mai zurfi a ilimi, amma magana ce wanda haka ne hakika. Yasa bayan mun san ta'ala Qur'ani da kansa kuma yana cewa innahu laqawlu rasulin karim. Bayan ai dan mun san Qur'ani sai, amma a cikin suratul Takwir Allah yana innahu laqawlu rasulin karim, wallahi wannan Qur'anin zancen wani mala'ika. Qur'ani ka ba. To me Allah yake nufi? Wato wannan kalmomin su Allah ya turo mala'ika, amma ba su ne haƙiƙanin zance na Ubangiji ba, wannan ba za mu iya ci. To wannan kalmar tana da karatu ne mai zurfi. Shehu Tijjani ya ba da irin wannan amsar. Bala sai aka sami yan tamori na lokacin nan, sai shi Shehu Tijjani ya zama dan bid'a, ya fitar da da'irar Ahlus sunna, ya ce Qur'ani ba zancen Allah ba ne. Wani malami a Masar sai ya littafi As-Sawarim wal Asin, ga manyan masu yanzu na ya sassuka su na kore na lalata aqidar Shehu Tijjani. To Sheikh Ibrahim Riyahi wannan yana da muhimmanci saboda shi littafin ba na magana ɗariƙa ba ne, magana shi na matsalar ilimi. Sheikh Ibrahim Riyahi take masa raddi, Mubridus Sawarim wal Asinna, ji an kakkarya masu naka fi raddi alaman afrad al-Imam Tijani min ahli sunna. Kaga wannan mai nuna maka Shehu Tijjani gefen sa ma manyan malamai ne wanda ba ka da irinsu, in ba su ba babu irinsu. A gurguje, a kan mu da yawa, waɗannan biyun sun isa saboda yanayi na lokaci. Abu na biyu da zan tsaya a kai shine magana da Shehu Tijjani ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kaza gani na kuruku. Wannan abu ya kai a mafi aksari masu inkari akan ba Tijjaniya kaɗai ba, akan baki ɗaya a ɗurƙu sufiya, wannan gaba suna inkari akan da ya za a ce an ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kuruku a ga fili bayan yau, kuma har ya faɗo na. To matsalar tasawurin ta abu guda biyu ne kawai, shine menene wannan, shin ya zai yiwu al-akhdhu 'an an-nabi ba'da al-maut, bayan manzo ya koma ga Allah za a iya karɓar wani zikiri a yi? Tunda ai manzo Allah duk abin da yake na shari'a ya kawo. To bayan manzo Allah ya koma ga Allah za a iya karɓar wani abu daga gurin shi wanda a rayuwa ta zahiri da yayi bai faɗe shi ba, kuma a yi amfani da shi? Shine asalin matsalar. Sannan sai muga to wani irin gani to za a iya karɓa daga manzo sallallahu alaihi wasallam bayan wafati. Zan faɗa a taƙaice, zan faɗi wata hujja guda biyu. Na farko, Alhassan bin Ali, Allah ya kara masa yadda, wannan yana cikin Tarihin Khulafa na Sufi, a tarjama Alhassan bin Ali cewa bayan yayi tanazul da hukunci ya bar wa sayyidina ainihin Muawiya, sai zama duk wata ana biyan wannan khumsin na iyalan gidan manzon Allah. Sai wani wata ya zo sai ba a biya ba. Sai ya zo sai na Alhassan bin Ali ya dan shiga damuwa ta rashin abin da sarrafa, ya ɗauko takarda zai rubuta wa gwamnati ba fa a turo da khumsin mu na wannan watan. Sai makusa da sace a aka rubuta, ya yi niyyar yayi dai, aka hada yana kwantawa bacci sai ya ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai ma'aikaci ce masa ba a turo maka da kuma sun ka bai shi ne, ka ɗauki biro za ka rubuta wa Mu'awiya turo maka? Sai ce a haka rubuta, rubuta ga ya Allah me zan yi. Sai ya bashi addu'a. Manzo Allah sai ya gaya masa addu'a. Wannan addu'ar da manzo Allah ya gaya masa ita yi ta yi. Na manta farkon addu'a, amma dai ƙarshen ta mashahuriyar addu'a ce. Ƙarshen ta yana Allahumma ma dhafat anhu quwwati irja'aka, Allahumma qsbika bi irja'aka wa qta'a raja'i amman siwaka hatta la arju ahadan ghayraka, Allahumma ma dhafat anhu quwwati wa qasra anhu amali wa lam tantahi ilayhi raghbati wa lam tablughu mas'alati ولم يجري على لساني بما أعطيت أحدا من الأولين والآخرين من اليقين فخصني به يا رب العالمين. Haka addu'a ne maza ce karanta wannan. Idan ya fara, yana farawa sai aka kawo masa ninki 10 na abin da yake rubuta shi. Kaga wannan bai fi nawa wannan addu'a in ka buɗe duk gaban hadisi ba idan manzo Allah bai kawo ta ba a san da yana amma bayan yau ba ya bayar, kaga an yi al-akhdhu an nabi ba'da al-maut kuma an amfana. Wannan yana nan su ya kashe tarihin kulafa. Bayan shi kwanakin ran Lahadi ne ko shi mun yi wani karatu, zan ƙara maimaita abin da na faɗa shine wannan malamai har na ɓangaren su ma sun tabbatar, su masu inkari, dan akwai wani asari da Ibn Qayyim al-Jawzi ya kawo a cikin Madarijus Salikin, ya ce wannan asari ainihin Ibn Taymiyyah shine ya koyar da su cewa Alhayyul Qayyum wannan suna guda biyu na ganin sunayen Allah. Yace kuma sunayen da suna da tasiri. Ga lafazin da shi Ibn Qayyim ya kawo, zan gaya maka wani sa'a hadisi. Sai ce wannan sunaye na Alhayyul Qayyum, ya ce wa min tadribatis salihin, yana daga mujarrabin abu a gurin salihan bayi, kauli ya hayya qayyum 40 marra. Kullum mutum ya riga ya hayya qayyum su 40. Da ya kawo asarin sai ce shi Ibn Taymiyyah abin da ya ce akai, Ibn Taymiyyah sai ce wa kana Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah qaddasallahu ruhahu shadidan lahiji biha jiddan. Ibn Taymiyyah yana yawan ya hayya qayyum. Wa qala li yawman li hadha al-ithnain wa huma al-hayy lahu ta'sirun azim wa kana yushiru ila annahum al-ism al-a'zam. Yace sunan Allah ne al-azam. Wa sami'tuhu yaqul, ga abin da ya ce man wazaba ala 40 marra kullu yawm bayna sunnati al-fajr wa salati adh-dhuhr wa salati al-fajr, duk wanda kullum bayan rakatan al-fajr, tsakanin rakatan al-fajr da asuba yake yin ya hayya qayyum la ilaha illa anta bi rahmatika astaghfir, suke yin 40, hasalan lahu hayatul qalb, hasalan lahu hayatul qalb, zai samu rayuwar zuciyarsa, walan ya mutu qalbu, zuciyar shi ba ta mutu ba. To a wasu kawo wannan asar, Ibn Taymiyyah ya faɗi abin da ya da fa'idar shi, amma bai faɗi ta aka samu ya hayya qayyum da muka sani. Manzo Allah ya ga Fatima ya hayya qayyum bi rahmatika astaghfir, amma ba da wannan la ilaha illa anta bi rahmatika astaghfir ba. Sannan kuma hadisin Hakim Tirmidhi cewa da Fatima quli idza asbahti wa idza amsayti ya hayya qayyum bi rahmatika astaghfir. Amma wannan Ibn Taymiyyah cewa ya hayya qayyum bi rahmatika la ilaha illa anta bi rahmatika astaghfir. To nukuda da nake so mu je shine wannan fa'ida Ibn Taymiyyah bai faɗi ne ganta ba, ashe ta samu asali ne daga annabi, amma an karɓi daga annabi ne ba a da mutu. Tana nan akwai wani malami Ibn Maflah ya kawo a cikin tarjamar a Muhammad bin Ali al-Kattani, wanda ya rasu hijira tana shekara 322 kafin abin Ibn Taymiyyah don shekara 200. Shi Muhammad bin Ali al-Kattani shi ne ya ce ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi nawm, ni na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki, sai na tambayi manzon Allah, fa qultu ya rasulullahi ud'u Allah an la yumita qalbi, sai na roki manzon Allah, ya rasulullahi kai mun addu'a kada zuciya ta ta mutu. Fa qala, sai manzon Allah ya ce qul kullu yawmin 40 marra, qul kullu yawmin 40 marra ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Kaji asalin abu, fa innahu la yamutu qalbu. Wannan yana nan a Tabaqatul Awliya da Ibn al-Mulaqqin. Kaga Ibn Taymiyyah a nan ya gano. Saboda haka addu'a ce ta zuciya ba ta mutuwa, amma ba a same ta a ruwaya ba, an same ta ne al-akhdhu an nabi ba'da al-maut. Ibn Taymiyyah kuma yana aiki ta, kaga yayin da ana yi tunda yana aiki ta ya faɗi fa'ida. Saboda haka abin da ya rage mana shine ganin annabi to a karɓa din kuru-kuru ta yaya. Shi kuma nan baka da wata damuwa, duk wanda bai da ganin annabi kuru-kuru bayan farki na bayan Allah salihai ba, sai mun yi kai da bayan Allah salihai wanda suka kai matsayin, ba kowa ba, wanda suka kai matsayin. Wannan ba ta da wata amsa, Bukhari ne ba da amsa. Bukhari ne ba da amsa a can a kitabun ru'ya, kitabun ta'abir nasa na hadisin man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqظ. Duk wanda ya mafarki ya gani, in dai ya ci gaba da ijtihadin nan da yayi da wannan tsarkin niyyar da yayi, to wata ran zai iya gani na ma kuru. Saboda haka duk wanda yake da ya ce fara da Bukhari. Bukhari ne kawo wannan hadisi, ba ruwa da wata matsala. Waye ya faɗa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waye ya rawaito? A sahul kutub Bukhari. Me malamai suka ce? Je ka karanta, kai dalibi ne. In ko baka sani to ka bari abin da malamai suka faɗa ka aiki da shi. Saboda haka Shehu Tijjani ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaza ya karɓi da riga. Kuma wannan lazuman da suke ciki, istighfar da salatin annabi da hailala. Akwai wani hadisi sahihi shi ma sai Bukhari, Hadisin Sayyidina Abu Huraira wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya sa shi gadin abincin azumi, abincin sadaka, sai ya ga wani tsoho wanda wannan tsoho ya zo ya riga ƙoƙarin ya saci abincin. Hadisin nan an san shi, mashahuri ne, amma dai a ƙarshen hadisin Abu Huraira ya ne zai kama wannan tsoho, sai tsohon ne ya ce da Allah kar ka kama ni, ƴaƴana ne suke yunwa, amma kai haƙuri, zan baka wata addu'a. Kullum idan za ka kwanta bacci ka ce ka karanta Ayatul Kursi. To in kai wani Ayatul Kursi, Allah ya sa wani mala'ika ya kare ka, ba abin da ya same ka. Saboda kwaɗayin ilimi Abu Huraira ya sake shi. Washe gari na za gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce masa ma fa'ala bai ya kai da wannan fara da ka tun bai gaya manzon Allah ba. Manzon Allah ya tambaye shi, isha sanan ai abin da ya faru gashi gashi. Sai manzon Allah ya ce ai wannan bakon naka barawo ne, wannan barawon naka haka mutum ba ne, shi iblis ne. Sadaka wa huwa kasu, iblis ne ya zo maka. Sai ya ce sadaka ka wa huwa kasu. Wannan abin da ya gaya maka cewa ai ayatul kursi in za a kwanta kariya ce, gaskiya ya faɗa, tare da cewa shi ɗin makaryaci. Wannan hadisin ya zama na hujja mai asali. Yau in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya dokar iblis ya baka zikiri, ya lakana maka ra'ila ayatul kursi kai, kuma manzon Allah ya ƙara tabbatar da iblis ɗin fa mutumin banza ne, makaryaci ne, kuma manzon Allah ya imdadi. To ina kuma ce Shehu Tijjani jikan manzon Allah ya lakana maka zikiri? Kaga sadakaka wa huwa saduqun. Saboda haka mu ci gaba da rizunta tariƙar Tijjaniya. Allah ya ƙara mana albarkar da ke wannan tariƙa, Allah ya ƙara tabbatar da mu a ciki, Allah kuma ya ƙara shi wajen karamar duniya da lahira, Allah ya sada mu duk alhairar da suke ciki.